Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isra'ila sun kai wasu mummunan hare-hare a Lebanon yau ɗin nan kuma Allah da ya sauka. To yan uwa, sai mu ce inna lillahi inna ilaihi raji'un. Wani babban gida ne ya rikito ya faɗo, inda ya kashe mutane da dama kuma ya jikkata wasu a ƙasar Maroc. Birni na biyu mafi girma a cikin ƙasar shine birnin Fas. Inda jami'a ta farko take, jami'a ta Qarawin, wanda ita ce university ta farko a doron ƙasa wadda an kai hijira shekara 245. Lalle can abin ya faru a yau, yadda dai Al'arabi ta wallafa. Allah ya ƙara kiyayewa. Da Aljazira ta wallafa, India ta ɗage taro da an kaso a yi 28 zuwa 20 31 na wannan wata a New Delhi saboda gudun 'yan Afirka, saboda ana shi ne da jagororin Afirka, to gudun kasu ta da Ebola. Ebola, wannan virus Ebola da ya barke a can dai inda an ka saba yin shi, Congo da kusa ga Congo ɗin nan, wanda ya kama mutum sama da 600 kuma ya kashe mutane da dama. Allah dai ya sauƙaƙa. Lalle an wace wannan taro da ake yi da shugaban Afirka India, sai in kuma an sa sabon lokaci saboda gudun 'yan Afirka su tai da cuta a India su yaɗa ta. Allah ya sauƙa. To isan waɗannan jagorori ƙasar Turki kenan, lokacin da Faransa ita ta riga ta ɗauki nata zuwa gida, waɗanda sun ka tafi don su nuna ma Isra'ila su ma dole dole sai sun kai ma 'yan uwa na Palestine kayan agaji, wanda rundunan ruwan Isra'ila ta kame su, an maida su Turki saboda matsin lamba da suke fuskanta da ƙasashe mabambanta. Don shi bi ma'ana mutanen sun isa nan Turki ne suke. Babban banki na Palestine sun tabbatar da wani sabon tsari da za a ɗauka da za a dinga biyan ma'aikata rabin albashi saboda tsananin tattalin arziki da ake fuskanta, yadda ake yin shi a kaman irin Labanan da sauran wurare dai da suke fuskantan bi ma'ana koma baya na tattalin arziki, wanda ƙaramin albashi a Palestine shine shikil 2,000. Shikil 2,000 ɗin nan, demil na shikil yana tashi kaman 320,000 zuwa 350,000, kaman jika 320 zuwa 350 na sefa. Can shi ne ƙaramin albashi kaman irin wanda ake ba irin mai gadi ko irin ƙananan ma'aikata dai hakan ga. Waɗanda wasu ƙasashe kamar irin Kuwait in mun ka diba, can kam albashinsu yana da tsananin ƙarfi, inda direba ko abin ga zai iya ɗauka jika 600 zuwa 700 na sefa. Akwai ma masu ɗauka har 900 in an ka canza dinarin zuwa kuɗaɗen sefa. Kuma za a ci gaba da biyan ne a cikin wani application da sun ka tsara saboda rage cunkoso wajen bankuna da sarwansu, yadda wasu ƙasashe dama suna amfani ne da application kamar irin su India da irin su Faransa, sai dai in lokaci ya kaga biyan kayaka. To Allah dai ya taimaka, Allah ya kama musu kuma ya kama muna baki. Da Almanya da Poland suna cikin ɗarɗar saboda janyewan sojojin Amurka, suna ganin tsaronsu zai iya samun tangarɗa saboda matsaloli da ake samu na rikicin NATO da sauran abubuwa dai na shugaban sauke burutsu na Amurka. Yan uwa, ga tsare-tsare da Saudiya ta kawo, mai son cikakken bayani ga wani koren rubutu nan da Asharqul Awsat sun ka wallafa. Idan mutum ya danna zai kai shi inda zaka ga irin sauye-sauye da ci gaba da addini ya samu, saboda kun san hajji yana cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Na haka nan Allah ya ƙara ba musulunci da musulmi ɗaukaka, Allah ya ƙara ba musulunci ci gaba. Hajji na bana ya tsaru ƙwarai, Allah ya gwada muna ya sabka lafiya. Waɗanda sun ka rasu Allah ya shi kansu, waɗanda sun ka jikkata a can Allah ya ba su lafiya, ko in ce marasa lafiya, saboda kun san duk inda mutane sun ka taru haka nan wasu dole za a samu sun tafi kuma tare da lokacin ajali, wasu kuma suna fama da rashin lafiya da sarwan yanayi dai. To Allah dai ya taimaka.
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun taimaka ma 'yan uwa na Palestine da ton 100 na abinci. Allah ya saka da alkhairi. Sun yi ƙoƙari, Allah ya biya su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Al'umma na gida, barkanmu da gajiya, barkanmu da yau Alhamis. A dare kuma na Juma'a, dare mai albarka. To Allah ka sa mu dace, Allah kuma ka taimake mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina mai gaishe ku. A da fata kuma kowa da kowa na lafiya, Allah kuma ya sa haka, amin. A tun daga lamba farko, lamba ta tsakiya, lamba ta ƙarshe nawa kenan, ina mai gaishe ku a cikin san Allah kuma cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ma ahlun nubuwa salawatullahi alaihim. A barkanmu da gajiya, barkanmu da dare. Allah subhanahu wa ta'ala cewa ne a huwa allazi ja'ala shamsa diya'an a wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sina wal hisab ana ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq a yafsulu la yati li qaumin ya'lamuna. A haka Allah subhanahu wa ta'ala ke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda sanin a wa'annan muhimmancin wannan karatukan nan istinbadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta da sahabi, sahabi kuma ya karanta da ahlun nubuwa salawatullahi alaihim. Shine wannan istinbadin Nana. A yau shine muke huɗu ga wannan wata, watan Zulhajji. A hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46 da wata 11. To na 12 shine muke da kwana 4 kenan yau, shine watan Zulhajji. A insha Allah da karimi ƙwarai da aniya. A sauran kuma kwana 20 da a sauran kwana kuma 26 wannan shekara kuma za ta kare, mu shiga sabon shekara kuma da takwas insha Allah da karimi. Wannan da bakwai za ta kare ta cika cif cif cif, sai kuma shiga kuma da takwas. To Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu nasara. Daidai kuma da 21 ga wannan wata shine watan Mayu, ma'ana watan Ayyar. Shine asalin sunan wata, sunan shi Ayyar ne. Daga baya na zo na sani Ingilishi aka mai shi da shi ai Mayu, amma sunan shi ai Ayyar ne ƙwarai da aniya. A shine watan biyar a milad Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2000 da shekara 25 da wata huɗu a na biyar shi muke da kwana 21 daidai. To Allah ka samu dace, Allah kuma ka taimake mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina mai gaishe ku, a barkanmu da haka, barka dai. A shi ne da hijirar manzon Allah muke da kwana 500,000 da kwana 12,000 da kwana 700 da kwana 40 daidai yau, a yau Alhamis. A daidai kuma da haihuwar manzon Allah shi ne muke da kwana 500,000 da kwana 31,000 da kwana mai da kwana 55 daidai da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine kuma daidai da mila da Annabi Isa, haihuwar Annabi Isa ranar Laraba kimanin wajen 12 a sai da ta mara ta haifi Annabi Isa can Baitul Lahimi, shine suke ce mishi Baitul Laham. Shine kwana 700,000 da kwana 39,000 da kwana mai da kwana 61 daidai da haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalamu a ruhullah kalamullah. To a ina mai gaishe ku, barkamu da gajiya. Yau kuma Almuharram shine muke da kwana 300 da kwana 28 daidai. Yau sauran kwana 26 insha Allah shine wannan shekara za ta kare, mu shiga kuma sabon shekara. To Allah ka nuna muna, Allah kuma ka sa mu dace, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma sallar layya, a yau kuma sallar layya a sauran kuma kwana a shida daidai insha Allah karim shine kuma za a yi sallar layya. A Yunayar kuma shine muke da kwana 100 da kwana 28 daidai yau. A Januwari kuma na da kwana 100 da kwana 41 daidai yau. A Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu sa'a. Januwari shine milad Annabi Isa alaihi salatu wasalamu. Wancan watan farko a watan Januwari a shine ya kwana 31 daidai. Wata na biyu a shine kuma ya kwana a 18 a 28 daidai. A wata na uku Mai shine kuma ya kwana 31 daidai. To sai kuma watan April ya kwana 30. To yau kuma ga wannan watan shi kuma watan Mayu shine watan Ayyar, yana da kwana 21 daidai. Shine ba su zuwa kwana 100 da kwana 41 daidai yau kenan daidai ƙwarai ƙwarai da kama wannan milad Annabi Isa alaihi salatu wasalamu ta da shida ɗin nan. To Allah ka samu dace, Allah ka ba mu nasara. A fasali kuma na bazara yau shine muke da kwana 86 biyar daidai. Sauran kwana shida insha Allah kwanakin baza zai kare mu cikin kwanakin damuna. To bana in Allah da abin da Allah ke nunawa cewa za a samu damuna da wurwuri, ruwa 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 ruwa, to sai a shuka da gaske da gaske, kada a yi ƙasa a gwiwa jama'a, a yi da gaske da gaske. Bana abin da Allah ke nuna cewa za a yi samu damuna damuna damuna, ala kula da ruwa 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 ruwa, to sai a shuka da wurwuri jama'a. Masu shirin shuka shinkafa burji, to sai a ci gaba da a shuka ƙwarai da aniya tun yanzu ma, kar a yi ƙasa a gwiwa tun yanzu cikin kwanakin nan. A kada a yi ƙasa a gwiwa, sai a ci gaba da shuka shinkafa burje ɗin nan ƙwarai da aniya. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Masu shuka gero sai a ci gaba da shuka gero tun yanzu nan, damuna sauran kwana 6 sai a ci gaba da shuka gero. To Allah ka sa mu dace, Allah ka sa. Masu shuka tamba ne sai a ci gaba da shuka tamba ƙwarai da aniya, Allah ka sa mu dace. Masu doya ne to sai kuma a ci gaba da gyaggyara ta, kuma ana gyara ta, ana ammara ta ƙwarai saboda kwari suke tutonewa, sai a ci gaba da gyara saboda mene damuna za ta kama ne da wurwuri in Allah ya da. To Allah ka taimake mu, Allah kuma ka ba mu nasara. A madala madala, ina mai gaishe ku, barkamu da gajiya, barka dai. A wannan kuma a rana kuma tana kan wannan manzili nata ne shine Dabrana, tana da kwana 7 daidai. A sannan kuma rana kuma tana kan burji ne na Surayya, tana da kwana 25 daidai.
Domin ko Ubangiji ya ce tabarakal ladzi ja'ala fi sama'i burujan, ƙwarai ƙwarai, wanda shine sa sanya sama ma'abuta burji guda 12 ɗin nan. To tana kan wannan burji ne shine na biyar, tana da kwana 5 daidai. To Allah ka ba mu nasara, matafiya daga nahiya zuwa nahiya, to tafiya dodar. Allah kuma ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'in da muka saba yi mu ci gaba da ala kullu, kar mu yi kasa a gwiwa game sha'anin kafircin duniyar Nana, kar mu yi kasa a gwiwa, a yi da gaske, a yi da gaske ƙwarai da aniya. To Allah mun gode, alhamdulillah.